Ya ‘yan uwa, huɗubar mu ta yau tana magana ne akan abin da ke faruwa a ƙasar Palestine. Ƙasar Falastinu wadda a yanzu take ƙarƙashin ƙwace da mulkin mallaka kai tsaye za ka faɗa haka na Yahudawa, waɗanda suka ƙwace wannan ƙasa wanda yake ƙunshe da Masjidul Aqsa, ƙasa wanda annabawa tun daga kan Annabi Adamu da Annabi Musa da Isa dukansu suna da tarihin ko zama a wannan wurin. Ƙasan da yake ɗauke da masallaci wanda ake masa taken wato ɗaya daga cikin masallatai guda uku da musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa la yushaddu rihalu, mana ba a yin guziri a naɗa kaya a je ziyara na wani masallaci sai masallatai guda uku. Ko dai ka je masallacin Allah mai alfirma da ke Makka, Kaba kenan, ko ka je masallacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ke Madina, ko kuma ka je Masjidul Aqsa da ke Falasɗinu. Wannan masallaci da a da duk musulmi shi su yi sallah. Daga baya ya saukar da aya inda yake cewa fi sama, haƙiƙa mun ga ya kai Muhammad inda kake ɗaga fuskanka ka kalli sama kana fatan a juya maka alƙibla. Allah ya ce falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, za mu juya maka mu sa ka fuskanci alƙiblar da ka fi so. Fawalli wajhaka shataral masjidil haram wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Kafin saukan wannan aya duk wani musulmi nan yake kallo yayi sallah. A yau wannan masallaci ɗin Yahudu da Nasara sun ƙwace ta, ta zamo tasu, suna yin abin da suka ga dama a ciki domin fusata musulmai. Ƙasan da jihadin sahabbai shine ya kafa shi shekara 6 kaɗai bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai suka kai jihadin yaƙi ƙasan Falastinu, suka ci wajen kuma suka ƙwace garin a zamanin khalifancin Umar ɗan Khaɗɗabi. Masallacin da yake da wani muhimmin tarihi a lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsara zai nuna wa annabi zai tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sama, ya ɗauko ko ya aiko Jibrilu, malamin annabi kuma jagoransa, da buraƙa. Jibrilun ya hau, annabi ya hau bayan wannan buraƙa ɗin, aka yi tafiya daga masallacinsa har zuwa wannan masallacin wanda ake kira Isra'i. Daga nan wannan masallacin ne ya tashi zuwa sama. Allah dinga cilla shi yake ganin dukkan annabawan nan waɗanda suke dama tsarin Allah, duk wani manzo ko duk wani annabi baya wuce 40 days in an kulle shi a kabari ana ɗaga shi da gangan jikin shi ya koma sama. Ya dinga haɗuwa da su, su Musa, su Isa da sauransu. Labarin sauko sallah ko kisan hadisin da yake gaya mana da sauko da sallah yadda aka yi, duk mun san wannan. Daga wannan masallaci ne aka ɗaga shi aka haura da shi sama Har ya zuwa inda Jibril kansa bai isa ya wuce ba, ya ce wa annabin sallallahu alaihi wasallam, ni iyakaci na nan bai isa wuce ba. Sai aka sake ɗaga annabin shi ya wuce wannan gurin sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala yana faɗin don gwada dangantaka tsakanin masallacin Allah mai alfurma da wannan masallaci da ke hannun Yahudawa, ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Yace yabo da godiya su tabbata ga Allah allazi asra bi abdihi, wanda ya yi tafiya cikin dare da bawansa, lailan, tafiyan nan da daddare aka yi, minal masjidil haram, daga masallacin Allah mai alfirma, ilal masjidil aqsa, ya zuwa masjidil aqsa wanda ke Falastinu. Wannan masallaci shine a yanzu ake shan giya a ciki. A yi disco, a yi duk abin da aka ga dama, ba wanda ya isa ya hana. Sun ce demokradiyya ne, in ya so in mai rawa ya gama, kai ma ka zo ka yi sallah ka tafi. Ya ‘yan uwa, ƙadiyan Falastinu ƙadiya ne na dukkan musulmi, domin ƙadiya ce ta musulunci, ƙadiyya ce ta babban masallaci na uku a duniya, masallacin Makka, masallacin Madina, sai masallacin Aksa. Mas'uliya ce ta yaya za a yi a ce kakanninka musulmi sahabbai su yi yaƙi domin tabbatar da kuma ƙwato guri, kai kuma a idonka wasu ya ƙwace, kai kuma kana bacci, wasu suna yaƙi. Wannan ya sa muka ce to kowa ya tambayi kansa, idan sahabi ya je jihadi an yanka shi, wani an kashe shi, da ƙarshe aka yi nasara, sai kai a naka zamanin anna suka ƙwace wajen, ga wasu sun taso suna jihadi domin ƙwato shi ya koma hannun musulmi, kai da baka ƙasan, kai kuma meye kake yi? This is the question. Wannan ita ce tambayar. Kai yanzu kai meye kake yi? Sai addu'a. Kana addu'a ko ba cikin damuwanka? Tunda ba abin da za ka iya yi sai addu'a, to kana addu'an ko a'a kes ɗin ne ma kwata-kwata ba cikin damuwanka? Idan dai har baya cikin damuwanka, to kana cikin hatsari, domin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man lam yahtammu bi amril muslimina falaysa minhum. Duk wanda bai damu da al'amarin da musulmai ke ciki ba, to baya cikin su. Allah ta'ala ya tsare mu. Ya ƴan uwa, a lokacin da Sayyidina Umar ya ƙwace wannan ƙasa, musulmai suka zama su ne hukuma a wannan ƙasa. Wannan ƙasa ta zauna shekaru aru-aru a hannun musulmai. Sai 'yan mayaƙan salibiyun, 'yan mulkin, ba na ce mulkin mallaka ba, 'yan da'awan crucifixion, na da'awan kiristoci, suka zo suka yaƙi musulmi, suka fatattaki musulmi a wannan ƙasa, suka ƙwace wannan guri, suka fitar da masu jihadi na musulmi a wannan guri ɗin. To bayan sun zauna na tsawon lokaci, aka sake sabon haɗa jihadi a zamanin Salahuddin al-Ayubi, aka sake nasaran ƙwato wannan gurin, ya sake komawa hannun musulmi. Bayan sun zauna, ya zauna a ƙarƙashin musulmi na tsawon lokaci, sannan nasara Mutanen Birtaniya suka sake yaƙatan musulman waɗanda suke su kuma yaƙi ne na mulkin mallaka a wannan lokaci ɗin, suka sake ƙwace wurin. Wato a ƙarni guda, shekara 100 kenan da ya wuce. Bayan mutanen Birtaniya sun ƙwace wajen, sai suka ɗauki wannan wuri sai suka danƙa ma Yahudawa. Yahudawa suka zauna a wajen, suka sheƙe ayansu, suka kafa wurin ya zamo ita ce ƙasan Isra'ila. In ba ku manta ba, a Ƙur'ani Allah Ta'ala ya ba mu labarin yadda ya yi da Isra'ilawa lokacin da suka dinga kashe annabawa. Duk annabin da ya zo musu daga Allah ya faɗa musu abin da ba shi suke so ba, wasu su kashe shi, wasu su masa jina-jina. Allah Ta'ala ya aiko musu Buhtanasar. Allah Ta'ala ya tura musu, ya saukar musu da bala'i, suka ɗaiɗaita a doron ƙasa, suka zama ba su da ƙasa irin nasu na mallakansu. Suka watsu tsakanin ƙasashen Larabawa, Gabar ta Tsakiya, ƙasashen Turawa, har zuwa ƙasashen Afirka. Suka zama na Bayahude ba shi da wani ƙasa ko wani gari ƙwaya ɗaya wanda zai ce nashi. Lokacin da aka yi wannan, Birtaniya ta yi wannan faɗa na mulkin mallaka, ta yi nasara akan Salahuddin Ayubi, ta ƙwato wannan ƙasa ɗin, sai da kanta ta zo ta tattaro Yahudawa, ta ɗauki wannan gurin ta ba su, ta ce su zauna, shine ƙasarsu. Asalin 'yan ƙasa 'yan Falastinu aka hana su, aka ƙwace gonakinsu da gurarensu, aka tutture su, aka ce ku zauna a nan. 'Yan gatan duniya kenan. Su kuma da suka zauna a wajen, wannan abu ya faru ne hijira na 1366 hijiriya, miladiya kuma a 1948 wannan abu ya faru. To daga nan su kuma sai suka dinga yin yaƙi, suna faɗaɗa ƙasa, suna yaƙi, suna faɗaɗa ƙasan, har sanda ya kai ga sun haɗa da kogin Nil da ke Masar, duk suka kira shi ƙasansu. Ya ‘yan uwa musulmai, ba wai sun zauna haka kawai ba ne ba. Tun a wannan lokacin, tun 48 ɗin nan, ana ƙoƙari dai, ana ƙoƙari a taso a yi gwagwarmaya a ruguje musulmin tun suna yaƙi da dutse, eh? Har ya kai ga yanzu sun yi wannan amfani da wannan makami wanda ya kashe musu mutum ko dubu ko 200 ne, something like that, ko wani abin da ya kama da haka. Kuma yanzu suka zo suna babu rana dai ƙwaya ɗaya da za ta wuce tunda suka yi declaring kawar da ƙasan da ƙwace Gaza ɗin. Kawai a karkashe su ne fa su da ƙasansu. To yanzu a karkashe su ma kawai, nasaran su zauna, sannan duk ƙasashen duniya suna kallo. Daga mai ce daidai ne sai mai ce ba ruwan shi. Ka ɗauki hoton irin zalunci da yake faruwa a doron ƙasa. Dama a tarihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana za a yi gagarumin yaƙi guda uku tsakanin musulmi da wayannan Yahudawa. Yaƙi na farko, in an gwabza za a yi nasara akan musulmi. Musulmi za su zo su sake tada shiri sosai su tunkari Yahudu da Nasara. Amma idan suka zo a karo na biyun ma, za a sake nasara a kansu. Daga nan za su zo bayan shekaru su sake wani haɗa gwiwa, kowa ya shigo ciki, a sake gwabzawa, za a yi nasara a kan Yahudu da Nasara. Annabi ya ce har zai kai ga idan ba Yahude ya ɓoye a gindin itace, itacen za ta ce wa musulmi, "Zo, ga wani ba Yahude a baya na, ka kashe shi." Don haka a wannan gaba, ya kai ɗan uwa, Abin da ake buƙata shine ka lizimci addu'a. Ba mu da cikakken lokacin da za mu ƙarasa abin da ke rubuce, amma dai kasancewa da matsala ga abin da yake fuskantanka, ka lizimci addu'a. Al'ummar musulmi sun samu fashal na rarraba, rarraba na aƙida, rarraba na ƙungiyoyi, rarraba na kaza na kaza na kaza. Yanzu ba ta wannan ake ba. Yanzu ana zama ne na a yi addu'a, Allah ta'ala ya ba wa musulmi nasara, Allah ta'ala ya ba mu nasara, Allah ta'ala ya taimake su. Waɗanda suka rasa rayukansu, ya Allah, ya Rab, ya Ubangiji, ya Allah, ka saka musu da gidan aljanna. Waɗanda suke jinya, ya Allah, ya Rab, ya Allah, ka fidda su, ka warkar da su, ya Allah. Ya Allah, ka taimaki musulunci da musulmi. Allahumma ajina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma a'taita, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadaita, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka, wa innahu la yu'izzu man adaita wa la yuzillu man walaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayka.